عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. كلني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فير ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مامون السماء رسولنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya jama'a 'yan uwa, musamman waɗanda suke tare da wannan gidan rediyo da talabijin mai suna Bakan Damiya, wanda yake gabatar da wannan shiri mai suna Mimbarin Musulunci kowane sati. Muna fatan Allah ya taimaka mana. Muna cikin bayani ne akan shi wannan hadisi, ko in ce wannan magana ta Isra'i da Mi'raji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda dama an san wannan shiri yana gabatar da shirye-shiryensa ne akan munasabat, ma'ana in wani abu ya zo wanda ana cikin shi sai gashi ya zo, ko da ana wani shirin to ana ɗan sakin shi a kama wancan saboda a amfana da shi. Shi wannan wata na Rajab a cikinsa ne Allah subhanahu wata'ala ya Isra'i da Mi'raji ga shugaba sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka yi bayani can baya, mun faɗa cewa an yi Isra'i ne daren 27 ga watan nan na Rajab. Yanzu kuma mun tafi har mun kai inda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Baitul Maqdis. To da ya je Baitul Maqdis ɗin nan, mun yi bayanin cewa ita burakan nan sai aka ɗaure ta a wata hilka, ma'ana wani zobe wanda annabawa ke ɗaura dawakansu kenan ko abin hawansu in sun je da shi a wannan wuri. Sai manzon Allah sallallahu alaihi da ya shiga masallacin nan sai ya samu duka an tara masa annabawa baki ɗaya, annabawan nan da Allah ya aiko, to an tara su a Baitul Maqdis. Kamar dama an shirya ne suna jiran manzon Allah sallallahu alaihi ya iso. Yana zuwa ya shiga masallaci sai ya same su an yi sahu, shi ake jira. Manzon Allah sallallahu alaihi ya shiga gaba ya masa sallah ƙwarai da gaske. Saboda haka al'amura masu yawa bisa hanya sun faru, ma'ana kafin manzon Allah ya je Baitul Maqdis to akwai abubuwan da suka faru bisa hanya. In Allah ya ba mu dama nan gaba za mu yi bayanin su, ya haɗa da wasu abubuwa da yawa. In Allah ya da za mu yi bayanin su nan gaba wajen shin abinda Isra'il da Miraji ma ke koyarwa. Manzon Allah ya gabace su yi masa sallah. Bayan haka an gama sallar nan, duk shi ma annabawan an tattauna nan tsakanin su baki ɗaya. To amma dai in ka ce hadisin Isra'i da Mi'raji za ka bi su kwakwaf komi sai da aka sai ka faɗa, to kana iya shekara guda kana bi kuma baka kai ƙarshe ba, saboda abubuwan na ban mamaki sun faru ƙwarai da gaske. Bayan manzon Allah an gina wannan sallah, sai mala'ika Jibril ya zo ma manzon Allah. Al'adar in an je wani wuri to akan kawo wani abu dan a sha. Sai aka zo manzon Allah sallallahu da kofuna ko kore guda biyu, guda ciki akwai giya, guda ciki akwai nono. Sai manzon Allah sallallahu sai ya zabi nonon, fakhtar labana. Sai manzon Allah ya zabi nono. Faqala lahu Jibril: ihtarta al-fitrata, walau sharibta al-khamra lartaddat ummataka, walau sharibta al-labana kullahu lama baqiya min ummatika man lam yu'min billahi. Sai mala'ika Jibril ya ce mai, da ya zabi nono ya sha, sai mala'ika Jibril ya ce: lalle ka zabi sunna da baka zabi giya ka sha ba. Da ka zaɓi giya, da ka sha giya lokacin da al'umma ka duka ba wanda zai imani da kai, da sun halaka. Kuma nonon nan da ka sha ka rage, da ka shanye shi duka, da al'umma ka duka baki ɗaya sun yi imani. Amma yanzu ta rage wanda kai, to za a samu wanda ba su yi imani ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce: to amma yi mana da shanyewa baki ɗaya, saboda shi bil mu'minina ne ra'ufur rahim, yana so duk al'umma su yi imani. Sai ce: ai dama ragewar da kai haka Allah ya nufa. Jaffal qalam, alƙalami ya riga ya bushe. Haka za kaddara Allah tabaraka wa ta'ala, haka Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara dama za a samu wanda suka yi imanin, za a samu wanda ba su yi imanin ba. Sai manzon Allah sallama bayan an gama wannan, an sha wannan nono, an sha madara, Sai manzon Allah sallallahu ya umarci mala'ika Jibrilu ya zo da abin hawa wanda za a hau. A wani ƙauli an ce ita buraƙai da ita aka yi hawa dan tana da fika-fikai kamar yadda take da ƙafafuwa. A wani ƙauli kuma aka ce a'a, wani tsari ne aka ɗauko. Ma'ana in an ce tsani, mu nan Katsina muna ce mai kwaranga. Aka zuro ta, wannan kwaranga ita ce hawa sama. Duk taki ɗaya mai takala bakwai ce. Duk taki ɗaya to zuwa sama ta farko. Daga matakala ta farko ana hawa sai sama ta farko. Daga ganan ƙasa sai sama ta farko, sama ta biyu a hau matakala ɗaya. A wani ƙauye kuma an ce ai ta dai ita buraƙai aka tafi. Wannan dai Allahu alamu, an yi dai tafiya. Daɗa bisa buraƙai aka hau, tsanin aka kawo shine mirajin aka kawo. Allahu alamu, mu dai mun yi imanin da cewa an yi tafiya kamar da Allah subhanahu wataala ya gaya mana a cikin suratul Isra'i, kuma mun yadda. Saboda haka suka tafi sama ta farko. Sama nan ta farko suna zuwa, sai mala'ika Jibrilu ya ce a buɗe, dan ma ya je wurin da ya ce a buɗe. Malasun tsaron sama suka ce wane ne kai? Ƙila man anta. Suka ce kai wane ne? Ya ce ƙala Jibril. Ya ce ni ne Jibril. Ƙila wa mamma aka ce wa ke tare da kai? Ya ce ƙala Muhammad. Ya ce Muhammadu ke tare da ni. Ƙila sai mala'ikun suka tambaya wa qad isa ilaihi, ashe an aiko Muhammadin nan da ake cewa za a aiko? A wata ruwaya. A wani ƙauyen ko to aikawa aka yi aka ce su zo, ku zo, ya ce eh, aikawa aka ce su zo. Amma ruwaya mai ƙarfi dai, a dama su mala'iku sun san Allah zai aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine khatimun nabiyina wa imamul mursalina, shine annabawa ke albishir da shi, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Malam Shaykhul Islam a wurin tafsirin sa yana faɗa yana cewa duk sanda za a yi tambaya za ka ji in an ce ma aka tambaya kai wake magana, Jibrilu, kai da wa kuke? Ni da Muhammadu. To ba ka jin an yi tambaya an ce wane ne Muhammadu? A sai dai a ce ah, ashe an aiko gare shi, ashe Muhammadu nan da muke saurare an aika mashi, ashe an aika masa. To cewa an aika masa, an aiko Muhammadu, to shine mafi zama kyawun magana. Tunda ba da za a yi mala'ika Jibril ya tafi, su an ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, ya za a yi a tafi da Muhammadu ba a aika mashi ba? Ai da masu san aika mashi. A ashe Muhammadin nan da muke ta saurare, ashe an aiko mashi? Eh, an aiko shi. Saboda haka sai a buɗe. To manzon Allah sallallahu alaihi su shiga shi da mala'ika Jibrilu a wannan sama ta farko suka shiga. Da suka shiga sai suka samu Annabi Adamu yana tarban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai ban mamaki cewa Annabi Adamu ya yi wafati, kuma gashi an tara wa manzon Allah sallallahu alaihi annabawan nan, bayan duk an tabbatar da cewa annabawan nan wasu sun rasu, ma'ana sun yi wafati sun tafi zuwa gidan Allah. Amma kuma gashi hadisai masu yawa ingantattu sun tabbatar cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya same su haɗe a Baitul Maqdis ya masa sallah. Kuma yanzu akwai wata hikima da ta sa Allah subhanahu wataala ya rarraba annabawan nan. A sama ta farko sai ya tadda Annabi Adamu alaihi salam. Shi Annabi Adamu alaihi salam ya zo wurin shi, sai manzo Allah mala'ika Jibril ya ce to je ka gaishe shi, wannan shine uban mutane Annabi Adamu. Manzo Allah sallallahu alaihi ya je gaishe shi, ya ce marhaban bil ibn salih, bil akhi salih wal ibn salih. Ya ce maraba lale da ɗa na kirki kuma ɗan uwa na kirki, annabi na kirki, ɗana na kirki. Da Annabi Adamu da Annabi Ibrahim su ne suka ce wa manzon Allah, suka nasabta shi da shi, suka ce mai ɗansu. Shi ma Annabi Ibrahim da aka je wurin shi haka ya ce maraba da annabi na ƙwarai kuma ɗa na ƙwarai. Saboda haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce sai na samu Annabi Adamu yana zaune wani wuri, inda yake zaune wurin sai in ga in ya duba nan ya waya wajen hannun shi na dama, sai in ga yayi murmushi, yayi farin ciki, yayi murna. Amma da ya duba nan wajen hannunsa na hagu sai in ga yayi damuwa, wani lokaci ma har kuka yake yi. Amma nan wajen dama akwai su ƙofa, in ya duba wurin ta sai in ga yana cikin damuwa. In ya duba wajen hagu kuma sai wajen hannun dama sai kasance cikin farin ciki da murna. In ya kalli wajen hagu kuma sai ya zauna cikin damuwa har ma a gaina kuka. Sai na tambayi mala'ika Jibrilu, na ce shi Annabi Adamu na ga wani abun mamaki wajensa, in ya duba wajen dama sai in ga yana farin ciki, in ya hanga wajen hagu sai in ga yana damuwa. Sai ya ce a rayuka ne na 'ya'yansa waɗanda Suke cikin rahama su ne yake dubawa wajen dama sai farin ciki. Wannan kuma arwahu ne na 'ya'yansa waɗanda suke ba cikin rahama ba, wanda suka kafirai taɓaɓɓu, to in ya dibe su to sai ya zama cikin damuwa, sai ya kuka. Na je na mai sallama na wuce. Bayan haka sai aka kai zuwa sama ta biyu, shi ma da ya je yadda ya ce a buɗe ɗin nan haka ya ce a buɗe, da ya je sama ta biyu. Shi ma mala'iku suka tambaye, kai da wa kake? Ya ce shi da Muhammadu. Muhammadu an aiko, ashe an aiko shi? Eh, an aiko shi. Ya ce da ya je sai ya samu Annabi Yahaya da Annabi Isa, shi ma ya masu sallama. Da Annabi Isa da Annabi Yahaya su ya samu a sama ta biyu. Su ma suka ce marhaban bin nabi salih wal akhi salih, maraba da annabi na ƙwarai kuma dan uwa na ƙwarai. Da ya je kuma daga nan suka tafi sama ta uku, ya samu Annabi Yusuf a can sama ta uku. Shi ma Annabi Yusuf sai gashi da ya je ga Annabi Yusuf, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana, sai ya ce Annabi Yusuf, kai, Allah ya ba Annabi Yusuf kyau, Allah ya bashi dama shi kyau duka baki ɗaya an raba biyu, shi sai aka bashi rabi, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka bashi kyan duka baki ɗaya. Har ma Busiri yana cewa munazzahun an sharikin fi mahasinihi wa jawharul husni fihi ghayra munqasimi. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin tsarkakewa ne ga abokin tarayya cikin kyansa. Shi jauharin kyau aka bashi ba a raba ba, shi ko Annabi Yusuf sai aka bashi rabin kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi shi ya faɗa, ya ce da ya je wurin Annabi Yusuf sai ya ga shi an bashi shaɗar husn, rabin kyau. Daga nan suka tafi sama ta huɗu. Da ya je shi ma yadda ya ce a buɗe wajen sama ta farko da wajen sama ta biyu da wajen sama ta uku, haka ya wannan bayani. Mala'ikun da ke tsaron wannan wuri suka tambaye, suka ce ƙwarai mako an aiko cewa aka yi a zo. Bayan haka kuma a wannan sama ta uku, ko in ce sama ta huɗu, ya samu Annabi Idris alaihi salam, wanda Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin haƙƙinsa yana cewa rafa'anahu makanan aliyya. Annabi Idris mun ɗaukaka mashi daraja, madaukakiyar daraja, tun daga shi sama ta huɗu. Shi ma ya yi lale da manzon Allah sallallahu alaihi ya girmama shi, suka wuce a sama ta biyar. A sama ta biyar nan ne ya tadda Annabi Harun alaihi salam. Shi ma bayan an tambaya aka ce an aiko ne a zo, aka ce an aiko a zo. Kai da wani? Da Muhammadu. Ashe Muhammadu ma an aiko masa? Ai an aiko shi. Shi ma Annabi Haruna ya ma manzon Allah sallallahu alaihi kyakkyawar addu'a, ya gaishe shi, manzon Allah sallallahu alaihi ya wuce. Daga nan aka tai sama ta shida, mala'ika Jibril ya ce aka buɗe, aka buɗe. Da ya je ya tadda Annabi Musa alaihi salam a wannan sama ta shida. Shi Annabi Musa yana sama ta shida. Da lokacin da ya wuce shi, in ji manzon Allah yana ba mu labari, yake lokacin da na wuce Annabi Musa alaihi salam sai na ga yana kuka. Sai na tambayi mala'ika Jibril, sai Annabi Musa ya ce Allahu akbar, Allah mai yadda yake so. Ya ce ka gani baiwa Allah yawa gare ta, Allah ya mana baiwa, ni na yi zance da Allah. Allah na faɗa wa kallama Allah Musa ta kalima, Allah ya yi zance da Annabi Musa, tilka rusul faddalna ba'dahum minhum man kallama Allah. Annabi Musa yana daga cikin wanda suka yi magana da Allah. Ya ce yau ga shi Allah ya aiko wani, shi ba ma zance kawai zai da Allah ba, har ma wucewa zai ya je sadu da Allah su gana da shi. Ya ce kuma baiwa Allah yawa gare ta. Yanzu shi wannan gashi ƙananan shekaru gare shi, shekarun shi ba su kai namu yawa ba in an duba a zahiri. Ya ce amma zai shiga cikin aljanna shi da al'umma ta mafi yawa ga yadda ni zan shiga da al'umma ta. Shi manzon Allah sallallahu alaihi zai shiga, an ce sahun aljanna sahu mai yawa ne, wajen 100 da wani abu ne, amma mafi yawan wanda za su shiga aljanna da ƴan al'umma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Suka wuce sai mala'ika, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mala'ika Jibril shi me yake faɗa? Sai ce kaji abin da yake faɗa, yana cewa baiwa Allah ya gare ta, shi ya bi ga Allah bai samu dama ba, kai yanzu gashi za ka je ka gansa, kuma kai ɗin nan an aiko ka cikin ɗan ƙananan shekaru za ka yi abin da kake ka wuce, amma al'ummar ka za su shiga aljanna fiye ga yadda al'ummar shi suka shiga. To sai aka an tabbatar da dai ita falala Allah ya gare ta, kuma kowa Allah ya bashi gwargwadon abin da ya bashi. A suka tai sama ta bakwai, in sha Allahu in Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu yi maganan inda shi ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya je wajen sama ta bakwai ta da Annabi Ibrahim. Daga nan kuma har aka ta yi inda shi kanshi mala'ika Jibril din ya ce ya dakata daga nan, Sai manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam shi kadai ya tafi. Shi wanda cewa wasara ya shuqqul hujuba duna muzahimin wala khalimin illa tasana lahu ditu. Saboda haka muna fatan Allah taimake mu, Allah ya ƙara mana lafiya, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, ya sa mu gama lafiya. Abubuwan da muke fuskanta na rashin tsaro, Allah shi ba mu tsaro, kuma Allah shi ba mu jagoranci kyakkyawa. Allah taimaki jagororinmu da sauke nauyin da ke bisa kansu. Barka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah taimake mu da biyayya ga shugabanmu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Fatih azim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Assalamu alaikum.
محمد مامون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي، يؤرقني ذكرى سراه بمكة، وقد أسري أو سريت كذلك، سريت بروحي أقتفي جسم أحمد، فتم لقاء بين ذين هنالك، هناك تلاشى الروح.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryen.